الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala muka samu ziyara babban bako kuma babban malaminmu, shine a Sheikh Sanusi, wanda dama malam ya gabatar muna da muhadara a waccan zawa da yi a wannan masallaci mai taken son Allah, wadda insha Allahu ta'ala yau ma malam zai tunatar da mu muhadara wadda malam ya yi matake da menene tsira. Insha Allahu ta'ala kenan duk wanda yake son tsira sai ya tsaya ya ji me ake ce ma tsira da hanyoyin da bawa zai samu ya tsira. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da malam dangance da abin da zai tunatar da mu, mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Kenan insha Allah malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. يوم ثلاثة منا 20 daidai da watan 11 1446 hijira ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Muna 22 da watan 5 2025 haifuwa ta Annabi Isa. Gashi nan Allah ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci, a wannan gari na Maraɗi, a wannan jamhuriya ta Nijar, domin gabatar da nasiha wanda ke da taken mahuwan najat. Menene tsira, menene mafita? Tare da ɗan uwa abokin da'awa Malam Albani Maradi, wanda wannan shine haɗuwa na da shi na uku a cikin wata uku a wannan gari mai albarka. Kuma bai wuce ba sati uku shi ma ya kai mana ziyara garin Yame. Muka gayyato shi gayyata na musamman zuwa markazanmu na Abubakar Siddiq bayan ruwa Saino, kuma aka gabatar da nasihohi. Muna roƙon Allah kamar yadda ya haɗa mu a duniya akan da'arsa, ya haɗa mu a gidan aljanna saboda rahamarsa. Yan uwa masu girma, yau duk wanda ya dubi irin yadda duniya ta tsinci kanta a ciki da kuma musulmai, to dole ne ya ma kanshi tambaya cewa to menene mafita? A dunkule, mafita a cikin dukkan wata fitina, mafita a cikin dukkan wani bala'i, mafita game da dukkan wani rugumutsi da tashin hankali yana dunkule ne a cikin ruko da Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Annabi ya faɗa mana cewa na bar muku Alkur'ani da kuma sunnata, ba za ku ɓace ba matuƙar kuka yi riko da sunnata. Akwai kuma hadisai da suka zo suka fassala mana bayani dalla-dalla akan abin da zai kasance wa musulmi mafita a rayuwarsa. Hadisan suna da yawa, zan muku ishara zuwa ga hadisai guda huɗu, da Allah wasu hadisan su shigo cikin karatu. Allah ya sa mu dace. Karatun da muka yi nan da wata ɗaya da suka wuce, da ya wuce, mun yi magana akan ya za a yi Allah ya soka, wani irin ayyuka za ka yi ka samu son Allah, wanda idan ka samu son Allah ka samu komai, ka samu duniya, ka samu lahira. Duk abin da za ka samu a duniya, idan ka rasa son Allah to ka rasa komai. Duk abin da kuma za ka rasa a duniya, in ka samu son Allah to ka samu komai. Allah ya sa mu dace. Al'imamu Ibn Majah ya ruwaito hadisi daga Uqba ɗan Amir, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce, ya ma'aikin Allah, Uqba ɗan Amir ya ce, na tambayi annabi alaihi salam, na ce mishi man najatu, menene tsira, ma'ana menene mafita? Sabon annabi Muhammadu sun kasance suna da kwaɗayi akan abin da zai sa su samu aljanna ko yardan Allah. Idan kana bibiyar irin tambayoyi wanda sahabbai suke ma manzo Allah sallallahu, zaka ga duniya ba ita bace a gabansu. Tunaninsu, tashinsu, zamansu, fitansu, shigansu, rayuwarsu duka ya za a yi su samu yardan Allah, ya za su samu aljanna. Misali, akwai sahabin da yake ma annabi hidima alaihi salam, ya ɗauko ruwa ya kama annabi ya alwala, ya ɗauko mishi asuwakinsa, ya ɗauko mishi takalmansa. Annabi sai mai tambaya, ya ce sal, ya umarce shi ya ce sal, ka tambaye duk abin da kake so, za mu roki Allah ya baka. Sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, za a bani dama, za a bani dama in je in nazari? Annabi ya ce, na baka dama, ka je kai nazari, duk abin da kake so ka rubuta ko ka zo ka faɗa mini, za mu roki Allah, Allah ya baka wannan abubuwa. Wannan sahabi ya je gama tunaninsa ya dawo. Annabi ce, ka dawo? Ce, me kake so? Ya ce, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ina tambayanka maƙwabtaka da kai a aljanna. Wannan shi nake tambaya. Annabi ce, babu wani wata buƙata banda wannan? Ya ce, ni dai bani da wata buƙata banda wannan. Bukata ta guda ɗaya ce, ka roki Allah ya sa in zamo makwabcinka a aljanna. Annabi ce, babu wata buƙata? Ya ce, babu wata buƙata. Ya ce, je ka ka taimake ni a kanka da yawan sujada. Wannan hadisi na nuna mana cewa sahabbai ba su da wani guri illa su samu aljanna. Domin idan ka samu aljanna, ka samu komai. Babban gurin sahabbai shine ya za a yi su samu son Allah, su samu yardan Allah. Domin idan ka samu son Allah, ka samu yardan Allah, to ka samu duniya da lahira. Akwai sahabin da ya zo ya ce ma annabi alaihi salam, ya ma'aikin Allah, ka nuna mini aikin da idan na aikata Allah zai sa ni aljanna kuma ya nisantar da ni daga wuta. Annabi sai ya zano mishi wasu abubuwa: ka bauta ma Allah shi kadai, kar ka yi shirka, ka kula da sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, ka yi kaza, ka yi kaza. A ƙarshen hadisin annabi sai ya ce mishi, ka kiyaye halcinka. Akwai kuma sahabin da ya zo ya ce ma ma'aiki sallallahu ya ce, ya ma'aikin Allah, gaggaya mini aikin da in na aikata Allah zai so ni, mutane masu so ni. Annabi sai ya ce, ka guji duniya, Allah sai ya so ka. Ka guji abin da ke hannun mutane, sai mutane su so ka. Wanda wannan hadisi yana daga cikin mafita. Wannan hadisi yana daga cikin mafita. Allah ka mana mafita ka samu dace. Uqba dan Amir ya tambayi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ya ce, ya ma'aikin Allah, Menene mafita idan fitintunu suka kewaye mutane, bala'i ya addabi al'umma, mutane suka kasa yanda za su yi, meye mafita? Manzo Allah sai ya bashi mafita, ya ce mafita yana cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, amsik alaika lisanaka, ka kiyaye halcinka a kanka. Ma'ana duk abin da zaka furta da halcinka ya kasance abu ne wanda zai jawo maka yardan Allah ko ya jawo maka lada. Kada ka furta abin da zai ja maka fushin Ubangiji ko abin da zai jawo maka zunubi da azaba. Duk abin da zaka faɗi ka tabbatar wannan abin da zaka faɗa abu ne mai kyau, abu ne mai amfani wanda amfaninsa zai dawo kanka. Kada ka faɗi abin da zai jawo maka bala'i. Shine amsik alaika lisanaka. Subhanallah, annabi bai ce mishi ba alaihi salatu wasalam amsik lisanaka ba, bai ce mishi ba ka tsare halcinka ba, sai ya ce amsik, sai ya ce alaika. Li'anna lisana imma an yakuna laka wa imma an yakuna alaik. Domin shi halce ko ya kasance a kanka ne ko ya kasance naka ne. Halce ko ya jawo maka azaba ne, ya kasance maka azaba, ko kuma ya jawo maka lada. Annabi sai ce kai ƙoƙari amsik alaika lisanak, ka kiyaye halcinka. Abu na biyu, wabki ala khati'atika, kai kuka akan kurakuranka, kai kuka akan laifuffukanka, kai kuka akan zunubanka. Ma'ana ka tsaya ka ga menene kake yi mara kyau, ka tuba ka bari. Ka tsaya ka ƙirga laifuffukanka kai da kake yi ka gyara, kada ka shagaltu da laifin wasu. Abu na uku, wal yasaka baituka, gidanka ishe ka, gidanka ishe ka. Wannan hadisi wato ya nuna mana cuta kuma ya ba mu magani. Annabi ya ce amsik alayka lisanak, ka kiyaye halcinka. Yau zaka tarda musulmi yana maganganu na ƙarya, maganganu na ƙazafi, maganganu na banza. Ka tarda musulmi yana surutu na banza. Ka tarda musulmai su yi awa 3 suna ja'in ja, suna rigingimu, suna ƙaryata juna, suna gaba da juna, suna faɗa wa juna baƙaƙen maganganu akan mi? Akan siyasar duniya, akan siyasar duniya, ko kuma akan balo ƙwallo, ko kuma akan kokuwa, ko akan wani abu na banza. Ka tarda musulmai suna jayayya akan wani aikin da arna suke aikatawa. Arna suke aikata wani aiki da suke samu kuɗi, amma ka tarda 'ya'yan musulmai suna gaba, suna tattaunawa, suna gardama tsakaninsu akan siyasar duniya, akan ƙwallo, akan wani abin da bai da amfani. Wani abin ma zunubi ne zaka jawo makanka. Wani shi an zauna a majalisi ya san komai, ya iya komai. Duk lokacin da aka ɗauko magana sai ya karɓe ta. Zai awa 3 yana magana, kowa bai san komai ba sai shi. In aka ɗauko maganan tattalin arzikin duniya zai sa bakin shi, ya yi kowa sanin wannan. In aka ɗauko maganan shugabanni da kuma siyasar duniya, ya san wannan, ya fi kowa sanin wannan. In an ɗauko magana addini, nan ma ya fi kowa sanin wannan. Komai kawai shi kaɗai ne, duk inda za ka zo ka tardo shi to shi kaɗai ake ji. Aikin kenan kullum, duk yini sai ya yi gardama akan siyasar duniya ko akan ƙwallo ko akan wani abun banza kamar na awa 7. To kaga wannan ya zalunci kansa. Manzo Allah ke cewa alaihi salam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, in zai yi magana ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Idan ka san ba alkhairi ba ne ka yi shiru. Amma yau sai ka tadda wai abokai ne musulmai suna zaune wuri guda, amma kuma suna zagin juna, suna zagin juna, suna faɗa wa juna baƙaƙen maganganu. Akwai mutumin da shi duk abin da ka faɗa mishi zai gaya ma baƙar magana. Wane wanka kai? A fata na sake. Aski kai? A kai na sake. Wani ma an ce wane matala ka ɗauko, ce a kabari na ɗauko. Ƙarshen abin kwanci kenan. Shi duk abin da ka faɗa mishi zai gaya maka baƙa. Ya shahara da wannan. A cikin abokansa da wuya wani ya ce wani ya ga magana mai daɗi. In ya zauna ya kushe wannan, Ya zagi wannan, in ka tashi ya zage ka, ya faɗi aibinka, aikinsa kenan. Ko kuma wai abokai ne, a cikin wasa sai abokin ka dankara maka ashir, kai ɗan kaza, kai ka ci kaza. Wai aboki da aboki ne wai suke zagin juna. Wannan muguwar ɗabi'a ce, baƙar ɗabi'a ce, irin ɗabi'a ta jahiliya irin ta da, wanda bai kamata ba musulmai tsakaninsu suna wannan mu'amala ba. In za ka faɗi magana, ka faɗi gaskiya, ka faɗi alkhairi. In ka san ba alkhairi ba ne, ba gaskiya ba ne, ka yi shiru. Wani ma aikinsa kawai za ku taru ya dinga ba ku labarun ƙarya, zai ƙirƙiro labarun ƙarya ya dinga ba ku. Wani ma shi kawai shi magana ya iya, kawai ya iya ba da tarihin ƙarya, za a kewaye shi a ɗora shi yayi yana ta baku dariya. Wani ma shi Allah mummuna ya yi shi, amma ya iya magana, zai tsaro kalamai ya yi ta baku dariya. Aka ce mishi kai ga ka mummuna, amma wai kai mi gare ka ne? Ya ce magana ne Allah ya bashi, shi sarkin magana ne. To wannan duka asara ne, wannan duka ba addini ba ne. Masu yi Allah ya sa su bari. Annabi ce ka kiyaye halcinka. Kun ga halce? Annabi ce ma Mu'azu dan Jabal alayhi salatu wasalam, ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan halcinka a kanka. Mu'azu yi ma annabi tambaya, ya ce wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Yanzu ya ma'aikin Allah, mu ana kama mu da abin da muke magana da shi? Annabi sai ya ce sakilatka ummuka, da ma mahaifiyarka ta yi barinka, da ma ba haife ka ba a duniya. Ya ce wa hal yakubbu nasa fi nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ai babu abin da ke kifar da mutane akan fuskokinsu zuwa wutar jahannama face abin da bakunansu suke girba. Da haka mu canza daga surutan banza, daga gardama akan siyasar banza, daga gardama akan abin da bai da amfani. Mu dinga yawaita karatun Alkur'ani, mu dinga tattaunawa akan addini. Jiya na faɗa Damagaram nake cewa ina mamaki, abin yana bani haushi, katar da malamai ko ɗalibai ko Ahlus sunna suna gardama akan ƙwallo, suna gardama akan wata siyasa ta banza ta kafirai, sai su share awa 3 kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Ƙwallo, kwanan nan ba an yi wani ƙwallo ba, na mance, ban sani ba ko na ina ne. Duk inda ka shiga yanan gizo, wanda baka yi zato ba ma zaka ga yana surutu, yana ɓata lokaci akan abin da ya shafi ƙwallo. Ɗazu na aika wani wa'azi, wani malami ya aika cikin wani group, wani malamin ya fito yana ƙoƙarin cewa wai kallon ƙwallo halal ne, wai kallon balo halal ne. Abin da malamai ba su yi saɓani ba, wannan balo da ake yi wanda arna suke yi, malamai sun ce kallon shi haramun ne saboda abubuwan da ke ciki na cuɗanya tsakanin maza da mata, kuma ga mazan al'auransu a waje, cinyansu a waje, cibiyansu a waje. Wani ma in ya ci kallo wandonsa zai fidda a ga rubutun da ke kan duwawunsa. Kuma gashi caca ne ake, caca haramun ne. Abin da ake magana kan ƙwallo, kaman ku tsakaninku kuna so ku motsa jiki, ku sa dogayen wanduna, bayan sallah asuba ku je ku buga ƙwallo tsakaninku don motsa jiki, aka ce ba laifi ba ne. Amma babu wani malamin sunna mutumin kirki da ya halatta kallon ƙwallo. Kawai ɓata lokaci ne da kuma ɓata mana tunanin ƴaƴanmu da gurɓata mana tunanin matasa. A sa ku dinga ƙaunar ƴan ƙwallo, ku dinga bibiyan tarihinsu, a ina aka haife su, a ina suke, ina bironsu yake, nawa suke ɗauka a wata, wani menene yake. Kaga mutum ya san tarihin ƴan ƙwallo, inda zaka tambaye shi su waye sahabbai annaba duk bai sani ba. Dama wannan shine gurinsu, a shagaltar da ƴaƴan musulmai talakawa. Katar da wani baƙin talaka jahili a zaune a ƙauye, bai da kodala, bai iya samun jika 2 a yini, amma kuma yana gardama akan wani da yake ɗaukan miliyan 10 a wata ko yake ɗaukan miliyan 100 a wata. Kaga wannan ai rishin aiki ne, rishin amfani ne, rishin aiki ne. Annabi ce ka kiyaye halcinka. Abin mamakin ma wallahi har malamai zaka tarda suna gardama akan ƙwallo, har malamai fa, wasu malaman sunna. Ina mamaki, wallahi malamin sunna yana kallon balo yana gardama, wani ma har ihu yake an ci su, wani ma har gaba yake da dan uwansa. Wallahi malami, daga cikin gorin da wani malami ya ma malamai izala yake, zaka gansu da gemu zumu zumu suna zaune gaban tele suna kallon balo.
Amma su huto kuma suna cewa wani dan bid'a ne, wani kaza ne, wani kaza ne, ga ka dan bid'a. To irin wannan ne fa kai magana kan balo sai su suna ƙoƙarin karewa. Wani Ruhaili ya ce, wani ya magana. Ruhaili annabi ne? Waye Ruhaili a cikin fage ilimi? Waye Ruhaili? Na faɗi waye Ruhaili? Waye Ruhaili cikin fagen ilimi da har zaka kafa wani hujja da maganar shi? In malaman zamani ne ma akwai su Bin Baz ai, da sauran jibga-jibgan malamai su Albani, ga su Fauzan da sauransu. In ana magana za ka mun Ruhaili kusa ne saboda son rai. Annabi ya ce amsik alayka lisanak, ka kiyaye halcinka. Abu na biyu, wabki ala khati'atik, kai kuka akan laifinka. Sau da dama zaka ga mun fi damuwa da laifin wasu, muna bibiyan diddigin wasu, muna ambaton aibinsu da laifinsu, mu kuma mun manta namu. A lokacin da ka shagala da bin diddigin wani, ka dinga bayyana aibinsa, to ka faɗa cikin aibi biyu. Aibi na farko, kai an umarce ka da ka tsaya ka bi diddigin aibinka ka gyara, baka yi ba. Kuma aibi na biyu, ka tsaya kana bin diddigin wani, kana mishi sharri. Da haka annabi ya ce wabki ala khati'atik, kai kuka akan kurakuranka. Idan kana so Allah ya fitar da kai daga cikin matsaloli da fitintunu, to ka tsaya kana ƙirga laifukan, kana nadama, kana nadama, kana ƙoƙarin gyarawa. Idan laihin wani ya bayyana, ka mishi nasiha. Amma ka zauna kana ƙirga laifin mutane, wani ma fa aikinsa, addininsa, yininsa, cinsa da shansa yana cikin ambaton aibin mutane. In ka zo wurin shi ka zauna, da wuya ka ambaci wani mutum bai aibanta shi ba. Wani ma ɗauko maganganun mutane ke na kawowa gaban wasu yana aibanta su. Wani ma wannan shine sana'ar shi. Wannan babban aibi ne, bin diddigin aibin mutane aibi ne. Allah ka sa mu gane. Kowa ya tsaya ya ma kanshi hisabi, kowa ya tsaya ya dubi laifin da yake ya gyara. Allah zai tambaye ka ne kai akan laifin da ka mutu kana yi. Allah ba zai tambaye ka ba akan laifin da duk duniya suka mutu suna yi. Allah ya sa mu gyara. Annabi sai ya ce wal yasaka baituka, gidanka ya ishe ka. Ma'ana ka tsaya ka shagaltu da aiki mai kyau, ka zauna gidanka. Allah ya baka mace amana ne, ya baka yara amana ne, ya sanya wasu ƙarƙashinka amana ne. Ka tsaya ka koya musu addini, ka gyara musu kurakuransu, ka ɗora su kan ladabi da tarbiyya mai kyau, ka gyara musu aƙidunsu. Wannan abu ne a kanka. Idan baka zauna a gidanka ba, a cikin iyalanka, gidanka ya ishe ka ba, yaushe za ka samu daman ka gyara kurakuran da ke faruwa a gidanka? Za ka auro mace, ka kawo ta gidanka, ka raba ta da danginta. Maimakon ka zauna ka kula da ita, ka ba ta lokaci ku yi hira, ka tattauna da ita, ka san damuwanta, ka canza masa wasu munanan tunani da aƙida an ta zo da shi. Amma sai ka bar mace da Arewa 24 da kuma ƙawaye, ba ta da wasu abokai sai ƙawaye sai Arewa. Akwai matar da aini tana kallon Arewa awa 8. Da haka dole ta tasirantu da duk abin da ake gabatarwa a cikin Arewa. Dole Adam Zango, Ali Nuhu su kasance mata malamai, dole, saboda su take bibiya. Baka taba zama da matarka a cikin yini kai awa ɗaya kana hira da ita ba. Rabonka da hira da matarka tun kuna soyayya, ko kuma tun wata 2 na farko tana amarya. Wani ma cewa ya rabon shi da ya shigo gida su yi hira shekara 11. Yake tambaya na, yanzu malam kana hira da matarka? Yau da wa zan yi hira? Kawai zan zo fada wani Tanko ya bata mini rai, wani katon banza kawai mai ta gardama da kai, me zaka bani ne? Ladan me zan samu? Wallahi zan zo gidana in ce ɗora min shayi, ta ɗora mini shayi, muna hira, ta dafa wancan, ta dafa wannan, ta yi kwalliya, ta yi ado, ina mata waƙoƙin soyayya, mu ci abinci tare, mu dafa shayi tare, mu yi wanka tare, duk abin da ya kamata mu yi. Amma yau shiga matarka, kyakkyawar matarka tana zaune ta yi kwalliya, ta sa kaya na ɗakin barci, kai kuma ka ta yi sai ƙarfe 1 za ka zo gida, biyar Allah har ta gaji ta yi barci. Me yasa ba za ka karatu dan Allah kana Karanta Alƙur'ani tare da matarka? Tsakaninka da Allah, a matsayinka na Ahlus sunna, ka taba kai da matarka ta baka hardan aya 10, ka bata hardan aya 10, a ce a sati kuna ka harda sau uku? Ka taba matarka ta ka maka hardan hadisi, kai da ita ku sauke arba'una hadis? Ka taba yi? Ko Bulugul Maram ka taba yi? Kai da matarka ka taba zama kuka hira kuna ba da tarihi? Ka taba yi? Dole kuma ka dawo ka lizinci gida ka gyara. In ba haka ba, wallahi so da dama za ka samu mazaje da yawa suna zaluntar matansu. Shi yasa matan sai su zama wani abu daban. Ana zaman haƙuri, ana zaman iyali, saboda me? Ba a aiwatar da abubuwa da zai sa zaman ya daɗi cikin gida. Annabi Muhammadu alaihi salam, wallahi Annabi Muhammadu kullum kowane dare sai an yi hira a gidan shi, kuma a cikin ɗakin matan shi. Idan yana ɗakin Aisha, za a yi hira ne tare da sauran mata a ɗakin Aisha, har sai dare ya dare, sauran mata su je su kwanta a ɗakunansu, ya kwana ɗakin Aisha. In ya koma ɗakin Safiya, hira ya koma ɗakin Safiya. In ya koma ɗakin Juwariya, hira ya koma ɗakin Juwariya. In ya koma ɗakin Zainabu, hira ya koma ɗakin Zainabu. In ya koma ɗakin Hindu, hira ya koma ɗakin Hindu. In ya koma ɗakin Saudatu, hira ya koma ɗakin Saudatu. Haka ake ta yin hira kullum, sai dai in akwai wata buƙata ko larura. Amma Annabi na hira da matan shi.
Mai mata guda, malam.
Mai mata guda sai ta hira da matan shi. Matarka guda shikenan, in ka ƙare wa'azi ko ka ƙare aiki, sai ka zo kai da matarka ku yi hira. Ai ita matar guda ma tana sauyawa, ita mace tana sassauyawa mana, gwargwadon iliminta, gwargwadon wayewanta, gwargwadon ƙoƙarinta wurin kulawa miji da kuma kyautata mishi da faranta mishi. Sai ta dinga sake kitso daban-daban, sai kaga kan nata da fuskan nata yana sauyawa. Ta dinga sake tufafi daban-daban, ɗakin naka ta dinga sake mai wuri, wataran gado yayi arewa, wataran yayi kudu, wataran yayi gabas, wataran yayi wani wuri. Haka a sa rido ja wataran, wataran a sa bula, wataran a sa masara, dira a dinga sake maka dira. Ita da kanta ta dinga sassauyawa, wataran ta sa kaya irin na Indiya, wataran ta sa kaya irin na Amerikawa, wataran ta sa kaya irin na Larabawa, wataran ta sa irin na Bare-bari, wataran irin na Hausawa, wataran ta sa kaya irin na Hillani ko na Zabarmawa, wataran ta sa kaya irin na Gurmawa, wataran ta dinga sassauyawa. Sai kaga matarka guda, alhamdulillah, kuma tana sassauya maka, tana sassauya maka, tana sassauya maka. Kuma wannan magana fa ya kamata kowa ya riƙe, shine daɗin zaman aure. Amma kana soyayya da mace, a lokacin da kake soyayya da ita ƙarfe 9 na dare zaka kira ta a waya kuna hira hatta matla'il fajr. Mace tana barci zaka mata message 10 kayan ta farka daga barci. Kahin daga safiya zuwa maraice ka mata message 1000. Wani ma tsabar rubuta message har ya tsatsi ya lankwashe, har ma akai fanshi yayi wani hudi tsabar rubuta message. Daga gari ya waye sai aka mata bonjour, ça va, kin tashi, me kika ci ne, me kika yi ne? Amma yau ya kata gida ya barta wata 6, wata 7, bai taba zama shi da matar shi, bai taba yayi wanka ya sa vest ko kuma ya sa jallabiya ya karya hula suka zauna saman salon shi da matar shi suna hirar soyayya ba. Wani ma saboda jahilci da ƙarya cewa yi mace idan ka zauna kana hira da ita, in kuka wuce minti 15 za ku yi faɗa da ita ne. Wallahi ƙarya ne wannan, daga kai ne. Dama an baka ita don ka gyara mata kurakurai ne. In ta yi kuskure ka gyara mata, in ta yi ba daidai ba ka mata mulmushi, mamarwa ne, haka ba daidai ba ne, ki gyara. Haka ake zaman aure. Allah ya sa mu gyara.
Sai abu wanda bai da mata shi.
Shi wanda bai da mace kuma sai ya ƙoƙari ya yi aure. Ka yi ƙoƙari ka yi aure. In baka da mace, ka nemi sana'a, ka yi haƙuri, ka tara kuɗi ko nawa ne, ka yi aure, ka zaɓi matar da kake so, take son ka, mai addini, mai hankali. Kuma kahin ka yi aure ya kamata ka san dokokin aure, ya ake zama da mace, me haƙoƙin mace, domin a gudu tare a tsira tare. Domin azzaujani fi musabaqatin ila aljanna, mace da miji suna rige-rige ne wurin shiga aljanna. Allah ka samu gyara. Annabi sai ce gidanka ya ishe ka. Abu na uku, Annabi ce gidanka ya ishe ka. Gidajen mu ya ishe mu. Kenan idan muna son mafita a yau a wannan rayuwa da muke ciki, na farko mu kiyaye halcin mu. Na biyu, mu yi kuka akan laifuffukan mu.
Na uku, gidanmu ya ishe mu. Hadisi na biyu, hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara mishi yarda, ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, dullani ala amalin, ka nuna mini wani aiki, idza amiltuhu, wanda in na aikata shi, ahabbani Allah, Allah zai so ni, wa ahabbani nas, mutane su so ni. Wannan tambayoyin Allah ya saka masa sahabbai da alkhairi. Wasu tambayoyin da a ce sahabbai ba su ma annabi ba, to wa za mu ma? Alaihi salam. So domin annabi kadai zai iya ba da amsan wannan tambayoyi. Menene zan yi in shiga aljanna? Waye sai baka wannan amsa banda annabi da ake ma wahayi? Me zan aikata in yi nesa da wuta? Ba mai baka amsan nan sai wanda ake ma wahayi. Menene tsira? Annabi kadai zai baka wannan amsa. Menene zan yi mutane su so ni, Allah ya so ni? Wannan amsa ce ta annabawa. Ya ce ya ma'aikin Allah, shi Sahalu ɗin nan ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai ne, wanda shi ne sahabin da ya rasu na ƙarshe a Madina. Ya rasu shekara ta 91, akhiru man mata min sahabati fil Madina, a Madina. Domin akwai wanda suka rasu a Kufa, akwai wanda suka rasu a Makka, kamar su Anas bin Malik. Kaga shi ne sahabi na ƙarshe da ya rasu. To shi kuma Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Abul Abbas, ya rasu shekara ta 91 na hijira. Yace na tambaye Annabi Muhammadu alaihi salam, na ce mishi ka nuna mini aikin da in na aikata Allah zai so ni, mutane su so ni. Na faɗa muku babu abu mai daɗi a ce Allah, Allah, Allah na son ka, Allah ka so mu, Allah ka sa muna cikin masoyanka. Annabi sai ya ce da shi izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda nas yuhibbaka nas. Yace izhad fi dunya, ka guji duniya, Allah sai ya soka. Wazhad fi ma inda nas, ka guji abin da ke hannun mutane, yuhibbaka nas, mutane sai su soka. Wannan sirri ne guda biyu annabi ba mu. In kunta turidu mahabbata Allah izhad fi dunya, wa in kunta turidu mahabbata nas izhad fi ma inda nas. Idan kana son ka samu son Allah cikin sauƙi, ka guji duniya. Ka kasance a cikin duniya, amma kada ka sanya duniya a ranka. Ka rayu cikin duniya kaman kowa. Allah ya hore mana mu rayu a cikin duniya, amma kuma kada ka sanya duniya a ranka. Sa duniya a rai shi ya hallakar da diyawa daga cikin musulmai. Ka kasance kaman bato cikin ruwa. Kaga bato yana gudu cikin ruwa ba matsala ba ne, amma idan kaga ruwa na shiga cikin bato, jirgin ruwa, matsala ne. Ka rayu a duniya ba matsala ba ne, matsala shine ka ɗauki duniya ka rungume ta, ka sa ta a ranka. Wannan shine matsala. Wannan shine abin da da yawa daga cikin mutane suka fara suka halaka. Wasu shugabanni, wasu ministrori, wasu dipitoci, wasu gwamnoni, wasu malamai, wasu ɗalibai, wasu mata, wasu maza, sun sanya duniya a ransu. Ina ka fito duniya, ina za ka duniya, zamanka duniya, tashinka duniya, me a gabanka duniya, me tunaninka duniya. Duk abin da kaga yana yi, yana yi ne kawai don duniya. Ko sallah kaga yana yi, yana yi ne don ya samu duniya. In kaga yana azumin nafila, yana ne don ya samu birebe ko bak ko aiki ko kwantara, ba yana yi ba ne don ya samu lada a wurin Ubangiji. Wannan matsala ne babba. Shi yasa wani malami ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Yace lalle Allah yana da wasu bayu masu hankali, futana, Allah ka samu ciki. Yace sun saki duniya, sun ji tsoron fitina. Duniya da kuke gani ba hukumi ba ne, fitina ne da bala'i. Ad-dunya azallu min az-zalili wa ashiq aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min az-zalili. Duniya ta fi kaɗan kasancewa kaɗan, duniya kaɗan ce.
Shi yasa Allah ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duniya dan jin daɗi ne dan kaɗan. Innamad dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha liyanzura kaifa ta'malun. Duniya dan kore ne, dan jin daɗi ne kaɗan. Allah yana khalifantar da ku a duniya ne kahin ku mutu domin ya ga me za ku aikata. Yace fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Yace ad-dunya aqallu min al-qalili, duniya ta fi kaɗan kasancewa kaɗan, wa ashiquha azallu min az-zalili, wanda ke ƙaunar duniya ya fi ƙasƙantacce kasancewa ƙasƙantacce. Tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi, tana kurmatar da wasu mutane da sihirinta, ta makamtar da su. Fahum mutahayyiruna bila dalili, za gansu a rikice, a firgice, babu dalili. Da haka akwai wasu bayin Allah masu hankali, Allahumma ja'alna minhum, sun ma duniya saki uku, sun ji tsoron fitintunu. Nazaru fiha, sun tsaya sun kalli duniya da kyau, sun kalli farkonta da ƙarshenta da tsakiyanta. Domin farkon duniya kuka ne, tsakiyanta wahala ne, ƙarshenta karewa ne. Haka ne? Ita ce duniya kawai. Sun kalli farkonta da tsakiyanta da kuma ƙarshenta. Falamma alimu annaha laysat li hayyin watana, da suka tabbatar cewa duniya ba gida ba ne na rayayye, ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniya bato, ko kuma suka mai da duniya kogi. Da suka tabbatar, falamma alimu ai falamma aikanu, da suka tabbatar duniya ba gidan rayayye ba ne, sai suka mai da duniyan kaman kogi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, suka ɗauki kyawawan ayyuka suka mai da shi bato da za su shiga ciki su tsallake wannan kogin. Ina fata kun gane jama'a, an gane? Kuna tare da ni? Ha? Al-Imam Shafi'i ya yi wasu baitoci da ya sawwara mana menene duniya. Yake cewa wa man yadhuqi ad-dunya fa inni ta'imtuha wasiqa ilaina azbuha wa azabuha falam araha illa ghururan wa batilan kama laha fi dhahri al-falati sarabuha وما هي إلا جيفة مستحيلة عليها كلاب همهن اجتذابها فإن اجتنبتها كنت سلما لأهلها وإن اجتذبتها نزعتك كلابها. Yake cewa waman yazuqi dunya fa inni ta'imtuha, duk wanda ya dandane duniya to ni ma na dandane ta. Wasika ilaina azbuha wa azabuha, an koro mana daɗinta da wahalanta. Yace falam araha illa ghururan wa batila, ya ce duniya bata kasance ba face rudu da kuma ƙarya. Duk ƙarya ne fa, duk shirme ne. Yu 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 yu, ina ka wuto duniya, ina za ka duniya, wu haka ji an ce mutum ya mutu, sai ku je ku binne shi kenan, ya wuce kawai. Za ka zo bu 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 kawai shi kenan, wata rashin ji shiru. Kama laha fi dhahri falati sarabuha, kamar yanda ruwa zai bayyana a gare ka daga nesa bisa kwalta ko cikin sahara, ba ruwa ba ne. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Yace idan ka guji duniya shikenan karnukan duniya sai su shafa maka lahiya. Yace duniya bata kasance ba face mushe wanda karnuka suke kanta, mushe wanda karnuka suke kai. Idan ka zo ka ce kai za ka ciri wannan mushen, kai ma karnuka yin su maka haushi, wow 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 wow. In kuma ka nisanci duniya shikenan ka tsira. Imam Shafi'i mukami aka bashi, aka yi ta mai sharri da walakanci, ce kai ku tai ku riƙe duniyar ku. Ya koma gefe ya zauna. Mukami aka bashi. Yau a ce kai malami ne kana karantar da addini, mutane suna zuwa kana koya musu alkur'ani da hadisi, a doki wani mukami a baka, a maida ka minista ko wani makamanci haka, shikenan sai ka fara jayayya da ministoci da shugabannin kasa, saboda kai ma wato ka zo ka fara cin mushe da su kenan. Amma ka goma gefe ka ce kai addinin ka za ka yi, kana noma kana kiwo, Sai su shafa maka lahiya. In an zo na ƙirga mutanen kirki ma cewa ne wali ne. Haka ne? Allah sa mu gane. Annabi ya ce izhar fi dunya. Me az-zuhudu? Az-zuhudu shine tarku ma la tahtaju, ka bar abin da baka bukatan shi a rayuwa, ka wadatu da abin da kake buƙata. Dan adam yana bukatan abu uku ne a rayuwarsa. Na farko abin da zai ci, na biyu tufan da zai sa, na uku wurin da zai kwanta yayi kwana. Wannan su ne buƙata na larura wanda Allah ya ɗauke ma kowa a duniya. Duk inda kake, duk talaucinka, kana da abin da zaka ci. Sai da ce abincin wani yayi naka ko? Kuma kana da rigan da zaka sa, sai da ce rigan wani yafi naka tsada. Kuma in riga 1000 gare ka, ɗaya zaka sa ka huto, talaka ma ɗaya zai sa ya huto. Kuma kana da inda zaka kwanta, ko da saman benci ne akwai inda zaka kwanta ka yi barci da sai ka tashi. Bayan wannan, dukkan wani abu da ka gani, in dai ba magani zaka nema ba in kai rashin lahiya, to ba dole ba ne, kana iya rayuwa babu su. Kana iya rayuwa babu babban gida, kana iya rayuwa babu mota, kana iya rayuwa babu tufafi masu tsada, kana iya rayuwa babu mulki ko sarauta, kana iya rayuwa babu da zai same ka. Wannan abubuwan ma idan Allah ya jarrabe ka da ka same su a duniya, to hankalinka yana rabuwa ne, za ka rayu cikin fitintunu ne. Amma in kana da imani, ka koma gefe kana rayuwa kana bauta ma Allah, ka fi kowa kwanciyar hankali. Yanzu misali, ni da bani da moto, bani da mota, zan ji tsoron ɓarawo ya kamun hari ya saci moto ko mota? Amma waye zai kwana bai barci ba? Wanda yake da raguna a gidansa da wanda yake da mota da moto a gidansa, ko ba haka ba ne? Na buga muku misali ne. Ni da bani da jika 100 a banki, sai in kwanta in ta barci ne daga dama, in na tashi na nema na samu in ci, in zo masallaci in sallah. Amma wanda yake da miliyan 100 a banki fa, ba shi ba barci, ba shi ba samun lokacin bautan Ubangiji. To haka duniyar take, kuma a hakan za a mutu a gamu da Allah, kuma a maka hisabi akan duk abin da ka tara, kaɗan ko da yawa. Allah ya samu wanye lafiya. Wazhad fi ma inda nas, ka guji abin da ke hannun mutane, takun aghnan nas, ko kuma yuhibbaka nas, sai ka fi kowa wadata, mutane sai su soka. Mutane suna son ka ne idan suka fahimci ba ruwan ka da dukiyansu. Dan adam in ya fahimci kana son dukiyansa ko kana jira ya maka, to zai rena ka, zai walakanta ka, kuma zai kyamace ka, komin darajanka, komin girmanka, komin malintanka. Musamman ma malamai, ya kamata a ce malamai suna da gudun duniya. Ba a ce ba kada su yi sana'a ba ha. A annabawa suna sana'a, suna shiga kasuwa, suna ci, suna sha. Sai dai kai malami ka kiyaye malintanka da mutuncinka. Yau malamai da kaga ana zagi musu social media ba komai ba ne, kwaɗai ne. Kwaɗansu ne kai su ake zagin su. Malami za a ba shi kuɗi ya yi fatawa na ƙarya. Malami za a ba shi kuɗi ya gyara mummunan mutum wanda duniya ta ce da cewa mutumin banza ne. Mutane kuma sun gane, sun waye. Mutunci ya zube, kima ya zube. Kaga malami gidan gwamna, malami gidan shugaban ƙasa, ba ya zo ya mishi wa'azi ba ne, ba ya zo ya mishi nasiha ba ne, a ya zo ne maula, ya zo ne kwaɗai. Ina ma da a ce malamai suna zuwa ne neman wani aiki da za su yi a biya su, ko wani kwangila, su ma suna da ‘yanci a matsayinsu na mutane kamar kowa, a ba su kwangila su yi su ci riba, sana'a ne. Amma malami ka zo da babban riga gidan shugabanni, gidan masu kuɗi, suna baka kuɗi, suna zaginka, suna cin mutuncinka, kana zubar da ƙiman malinta saboda kwaɗai. Al'imamu Ali Aljurjani a cikin wasu mimiya da ya yi, wanda ya kamata duk wani ɗalibi da wani malami ya ɗauki wannan ƙasida ya karanta, ya bibiye ta domin ya kiyaye mutuncin malinta da malamai. Na ga wani malami fa Ana aikin hajji, ya ta yi umara, yana roƙa ma wani gwamna Allah, yana kama sunan shi. An ba shi kuɗi ya je a ɗauki bidiyo yana roƙa ma malamin Allah, yana roƙa mishi Allah. A ɗauki bidiyo aika ma mutumin da ya ba shi kuɗin. Malamai, ku kiyaye mutuncin malanta. Bai wuce sati guda ba ko kwana 4, akwai wani malami daga cikin matasan malamai waɗanda suna da'awa, kuma da'awarsu tana da tasiri, kuma ya samu karɓuwa a wurin da yawa daga cikin matasa, saboda mutum ne mai hikima. Ni yana burge ni sosai, yana burge ni. Bai wuce ba kwana 4, kwatsam aka gan shi gidan wata karuwa. Karuwa ce wata fim, da ita da yaranta ya zo, ba a san me suka yi ba. Wasu ma suna magana wai me yasa ba za ku jira abin da suka tattauna ya fito ba? Idan har yana da matsayin su gayyace shi a matsayin shi na malami, me yasa ba sa zuwa gidan shi ko masallacin shi ko majalisin shi? Me yasa? Wai wani ma ai ya halatta ka zo wurin karuwai ka musu wa'azi, ko kuma ka zo wurin masu shan giya, ko ka zo wajen wasu masu ɓanna. Wannan wani babi ne daban. Ita wannan karuwar, ba na shakkun cewa karuwa ce. Ita wannan karuwar, ba na shakkun cewa karuwa ce, don duk matan na masu fina-finai karuwai ne. Na rantse da Allah, dukkan su karuwai ne, na rantse da Allah. Ita wannan karuwar, wannan gidan da ta keɓance tana kira shaidanu ne, suna zuwa suna ba da labarin tarihin shaidancinsu da kuma ɓata tarbiyyar al'umma. Wannan masu fina-finan, ta kira wannan mai fim ya zo ta mai tambayoyi, wani wasu tambayoyin ma yana haddasa rigima cikin al'umma. Ta kira wannan mawaki, sai kwatsam sai ga malami. Kai malami, in har ka kai matsayin a gayyace ka ka zo wannan wuri, me yasa ba za ka ce ku zo gidana ba? Kuma in suka zo gidanka, ka musu nasiha akan fina-finai da suke yi, akan iskanci da suke, da waƙe-waƙe da fitsara da ɓata tarbiyyar al'umma. Ka fito ka musu nasiha, ka ja musu kunne. Amma kwatsam sai gashi ya zo, daman shi ma ɗan dirama ɗan dirama ne, ɗan dirama ɗan dirama ne. Abubuwan shi sai a hankali, yana abubuwan wanda bai dace da malanta ba, bai dace da sunna ba. Gaskiya yana birge ni akan wasu abubuwa da yawa, amma kuma wasu abubuwan in ya kwafsa shi, wallahi sai ka rasa inda zaka sa kanka. Allah ya baka matsayi irin wannan, ka kiyaye. Dan Allah, yanzu za a gayyaci Dr. Sani ya zo wajen wannan mutanen? Ai su ma sun sani, su ma sun san su waye malaman kirki na Allah, su waye malaman banza, shedannu ƴan uwansu. Me yasa ba sa zuwa wajen malamai? Ita wannan matar, kun taba ganinta ta zo wata makaranta tana ma malamai tambaya? Malamai nawa a Nigeria maharatan Qur'ani wanda sun yi shekara 30, 20 suna karantarwa? Me yasa ba ta zuwa tana kawo ziyara makarantu makarantu, tana ma malamai tambaya na mata da mazan ma akan tarihin rayuwarsu? Amma lokacin da kika keɓance gidanki, kika dinga gayyato shaidanu yan wanki suna ba da tarihin rayuwarsu, me kike so ki nuna ma al'umma? Daman dako ne gaba ɗayan fina-finai nan da kake gani, dako ne suke ɗauke da shi na ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Na rantse da Allah, lokacin da aka zo ana ba da tarihin 'yan iska, karuwai da kwartaye da mutanen banza ga iyalanmu da 'ya'yanmu, me suke nuna wa duniya? Shine 'ya'yanmu su koyi rayuwansu ne. Amma me yasa ba a ɗauko malaman kirki a zo wurinsu a musu tambayoyi, su ba da tarihin rayuwansu, ana yaɗawa a duniya don 'ya'yanmu su yi koyi da su? Na daga cikin matsalolin Arewa 24 shine wannan tarihi da ake badawa na 'yan ƙwallo da 'yan fim, wai kuma wai wayewa ne, wai an waye. Wani ɗan iska jahili, wai ba ku waye ba. Allah ya tsine maka albarka. Yanzu kai ne wayayye? Kai ne wayayye? Haba dan Allah, Allah ya tsine ma wayewa da za ta kai mutum ya yi rawa cikin mutane yana juya duwawu. A ce wayewa ne wannan wayewa? Allah ya tsine ma wannan wayewar. Wai ka yi magana wani jahili, ku ba ku gane ba. Ni ina so irin na mutanen mu dinga zama da su gaba da gaba. Wallahi Allah, Allah kawai gani suke mu da muke karanta Alƙur'ani muna fassara ba mu san komai ba, ba mu san tarihin duniya ba, ba mu san tarihin kawai mu kawai mun rungumi Qur'ani mun rihe kanmu. Wai faɗa maka? An wuce wannan zamanin. Allah ya sa mu gane. An ce lokaci yayi, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Kuskure Allah ya yafe mana kuma ya sa mu gyara. Wallahi sai mun tashi tsaye. Shekaran jiya na tara wasu matasa a Maini, ina musu magana. Na ce sai mun sauya matasa, musamman mu Nijar muna da matasa wallahi masu ilimi, masu ƙwaƙwalwa, amma wani rayuwarsa duka ta ƙare a boko. Wai shi kawai ɗan boko ne kawai, ba abu ina zuwa, ba abin da ya iya illa zanzaro da turanci. A matasa musamman masu boko, Allah ya ba ku dama, Allah ya sa ka zo jami'a kana karatu, a shekarun nan 6 ko 7 ko 4 lokaci ne da za ka haddace Alkur'ani kuma ka kware a cikin boko. Al'umma tana jiranka, ƙasa tana buƙatanka. A ce kun ƙware ɓangaren ilimin boko da ɓangaren ilimin addini, a ce kun tashi kuna kula da sallah, kuna bin iyaye, kuna kare mutuncinku, babu shan ƙwaya, babu zina, babu duk wani aikin banza. Ina ka wuto karatu, ina za ka karatu? Ku kasance mutanen kirki wanda na ba za su yi koyi da ku, za su koyi da ku. Amma ka tadda ɗalibi mazinaci, ɗalibi ya wuni na belot, ya wuni yanzu ma abin haushi sai ka tadda mutane sun kewaye salula, kirkib kirkib kirkib, wallahi sai su yi awa 5. Asara ne, nadama ne, abin bakin ciki ne, abin bakin ciki ne. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu shiryu. Na'am.
Amma kamar kalmar ta karuwanci muke cewa babu umumi, akwai istifsari.
Babu istifsari a ciki. Su juya ta, sai mu juya ta mu ma.
Na'am.
Bismillah. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka malam da alkhairi. Babu shakka malam ya gaya mana menene annajat ɗin, menene me ake ce ma tsira, kuma wasu hanyoyi mutum zai bi ya tsira. Malam ya taɓa kusan kowane ɓangare wanda wa'azin zan ce dai amma kowa, ko ba haka nan ba? Ba wanda ke buƙatar yanzu sai an ce mishi wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Abin da ya saura dai shine muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayi wanda in sun ji an tunatar da su za su amsa wannan tunatarwar su gyara. Wanda wannan shine riba, ba wai sauraron wa'azi ba ko yawan karatu, aiki da karatu. Wanda wannan yana daga cikin babban matsalar da kuma da yawa daga cikin ahalus sunna suka tsinci kansu shine sai alfahari da karatu da tara karatu amma babu aiki da karatu. To kenan kaga wannan siffa ne na Yahudawa, ko ba haka nan ba? Siffa ne wanda Allah subhanahu wataala ya kwatanta su ma da jaki ko? To Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Wanda a gulguje yana daga cikin hanyoyin da malam ya tunatar da mu hanyar da mutum za yi bi ya samu cin nasara a rayuwar shi shine ya kiyaye halshen shi, ya san me zai hitawa daga bakin shi. Wanda yana daga cikin wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Ma'azu ko me ya gargaɗe shi, sai Annabi ya ce nuna mai halshen shi, ya ce mishi mi kufa alaika haza, kaga wannan ka kiyaye. Ce ya Rasulullah, daman za a sa mutane, za a kama mutane da abin da halsunan su suke aikatawa. Sai manzo Allah ya ce kai Ma'azu baka fahimta. Ya ce duk wanda kaga ya shiga wuta ta baibai to halshen shi ne ya kai shi. Duk wanda kaga ya shiga wuta, manzo Allah ya ce bakin shi ne ya kai shi. Muna fahimta ko? To shi yasa ƴan uwa mu kiyaye irin abubuwan da suke hitawa daga cikin bakunan mu. Ƙarara Allah ya ce ba wata magana da za ta hitawa daga bakin ɗayanku face Allah ya wakilta mala'iku da za su ɗauka wannan magana. Akwai maganar da in za ka yinta sai ka waiga wai ka ga babu kowa, ka mance ana rubuta wannan maganar da kake yi. Ko ba haka nan ba? Kenan uwa mu kiyaye halisunan mu, wanda hadisi ingantacce manzo Allah ya ce duk wanda ya kiyaye bakin shi, ya kiyaye al'aurar shi, manzo Allah ya ce Allah zai bashi aljanna. Wannan bakin duk wanda ka ga ta yi wata wallahi bakin shi ne ya kai shi, yadda manzon Allah ya gai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan uwa mu kiyaye halisunan mu, mu san me muke gai. Dukkan wannan maganganun da muke yi, Allah cewa yi kowane mutum mun rataya mishi wani na'ura, wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unqi, ko ba haka nan ba? Wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowa Allah ya rataya mishi wannan. Ranar lahira duka za a hiddo na'urar nan ta yi arisirin duk abin da kai.
Kenan mu kiyaye abubuwan da suke hitawa daga bakinmu na aibata junanmu, na zagin junanmu, na cin mutuncin junanmu. Manzon Allah ya ce kowa ya ga alheri ko kuma ya shiru. In ka riƙe wannan wallahi zaka zamnawa lahiya. Daga an zo ma da wata gulma ka bankaɗe wannan gulmai. Sannan masu wasan zagi daga cikinmu mu kiyaye. Allah ya ce wannan sama da ƙasa ba mu halice su dan wasa ba. Wanda malamin magana masu zamnawa suna lido, masu tahiya kallon balo, masu duka Allah bai wannan duniyar dan wasa ba. Kai ne kake kallon har akwai lokacin wasa, kai da hisabi yake jiran ka. Allah ya sa mu cika da imani. A gulguje sai malam ya ce shine mai mutum ya shagaltu da kanshi. A haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda yake kowa hankali daga cikin mu shine mi wanda yake nazarta kanshi, wanda yake ma kanshi hisabi, wanda ya shagaltu da kanshi, ya shagaltu da aibubukan kanshi, ya rabu da aibubukan wasu. To yanzu zaka ga ƙoƙarin mu aibin wa'ansu, kamar yadda malai ya ce akwai wanda su shinkafa su ma cikin aibin wa'ansu take. Kai ba ajan sai kare ba, ina kai ina bibiyar laifukan da mutane suka laɓe suna aikatawa. Shi can ka bar shi wannan larura Allah ya dora mishi, Allah raka taki gona, kai ba dora ma ba, ina ruwanka? Ka kama mutum cikin wani kwana, ina ruwanka? Ta yi harkokin gabanka, ko ba haka nan ba? To yin uwa, in dai muka shagaltu da aibubukan mu ko wallahi zai sa kullum mu rinka tunawa da mutuwa, kuma kullum mu rinka roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana laifukan da muka yi. Umar Allah ya ƙara mishi yarda yake cewa ya ku al'umma, ku yi makanuwan ku hisabi kafin Allah ya muku hisabi. Yau a jurnan yau da zaka zamna ka ga wai kai da ka mutu yau wani aiki ne kai na alkhairi wanda kake sa ran Allah zai ma rahama da shi. Zaka ga wani a jurnan ya ƙare kabba wani abu da ya na amfani. Sannan in ka ga wani a cikin wani laihi ko alal aƙalla in ka iya mai addu'a ka yi mishi addu'a, in baka iyawa baka gani ba kawai. Yanzu ka zo ka ga wani ya laɓe yana shan wiwi, zamnawa ka tattauna yana shan wiwi, me riba ka ciki? Iyaka sai dai tona asiri gare shi ko ƙarshe wanda yake kallon shi da mutunci can bai sani ba, yanzu kai ka zo ka tona mishi asiri. Amma da za ka mai nasiha ko daga kai sai shi ka ja shi, wani ka gyara, ko ka tashi cikin dare in wata gare ka kan kiyamu laila Allah shiryar da shi. Kai ba mai imani ba ne ba, ko ba haka nan ba? Sannan mu kuma masu aikata laifi da Allah mu rinka tuba, kuma mu rinka kauce ma idanuwan mutane. Akwai abin da in aka zarge ka wallahi kai ka jawo a zarge ka,
Ya bi ka har
kuma ya bi ka tabbas,
ko ka tuba sai mu.
Ko ka tuba sai an haɗi, ko ba haka nan ba? Amma yanzu da za ka laɓewa lokacin da za ka shashancin ka yana da sauƙi saman kan ka zo ka bayyana gaban mutane, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu kaga in ma ka laɓe kai join ake cewa ko menene, ka naɗa dai kai moli guda 10 ka janye, babu wanda ya san me kai. Ranar da ka tuba shikenan sai ka zo ma ka ba mutane sallah ba a sani ba. To amma so kake kai sai kowa ya ga kana shan shisha, me wayewa ciki? Kai da kanka ka san baka fatan ka ga babanku da tiyan shisha ga baki, baka fatan ka ga mammaku da tiyan shisha ga baki, kenan ba alheri ba ne ba. To dan me kai in kana kallon larura ce ka tsanci kanka ciki, ka laɓe kai ka bayyana. Muna fahimta ko? Allah ya datar da mu. A gulguje sai malam ya tunatar da mu shine abincin riba na gaba shine mutum ya wadatu da gidan shi, shine kawai mutum ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Muna fahimta? Haka kuma sai malam ya sake ƙetarawa gaba na gaba shine mi abin da ya shahi haraka malumai ya kamata su zamna kansu, da kuma haraka ma'aurata su ba matansu haƙƙi, su ma mazaje su ba matansu haƙƙi, mata su ba mazaje haƙƙi. Kuma ya ce wanda ba su da armi da Allah su tai su nemi sana'a su yi aure. Ba uzuri ba ne ka ce kai HD ne baka da aure, can kai ka sani, ko ba haka nan ba ne ba? Wace addu'a ku tashi ku nemi kuɗi kawai.
Ni kai na gani babu wanda ke da damar neman kuɗi kamar injiniya.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi.
Sai abu na gaba malam ya tunatar da musamman wanda suke da alaƙa da addini a same su cikin harkar kallon balo ko gardamar balo ko wani abu wanda yake na shirme. Kai mai addini bai dace a same wancan da suka ɗora ma kansu wannan larura can wurin, ku yi ta musu addu'a Allah shirye su. Mai addini ya kiyaye irin wannan. Bayan haka Sai malam ya tunatar da musamman wanda suke HDN, ya ce dama ne gare su zawa jami'a na su yi karatun addini. Kai ba ka da aiki sai shokol kullum, best in ka agoge kamar wuƙa. Ko kullum shi ya yi tankiyo sai turanci. Turancin mi? Yare ne kawai. Sai an jima kaɗan ka ce kamara da akwai dai sannan wurinka, aikin banza aikin wuhi. Sauke wannan shokolin da kai tashi ɗau nemi wani abu. Lokacin karatun boko ka tai kai karatun bokonka. Lokacin da ba a karatun boko ka tai kai karatu na addini. Nan ga makarantu na yan uwanku sun ɗaga, kuna karanta junan ku ya ku, amma wani har inscription an mai kyauta ya zo ya karatun, kallon da yake ci baya ne. Shi kuma deja shi ɗan ya riga ya yi galaba kan shi. Wani ma kallon da yake waye zo makaranta ba girman shi ba ne ba. To shedan iyaka girma ko ai shine ƙarshe cikin wannan girman. Sannan malam ya nuna matasa ku ne nan gaba wanda za ku gaje wannan al'umma. In ba ku tashi kuka zama na mutanen kirki ba, Allah ya ba mu matasa masu ilimi, masu ƙwaƙwalwa, sai dai Allah kyauta sai ka samu mahi yawancinsu 'yan wiwi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su da alƙibla, ba su da manuwa, sun zauna malami ka ce kikil kikil ko menene suna mi, suna lido. Kaga sun gama kanu kamar ka haɗa kanin nasu baki ɗaya. Kai da yanzu ba na wani ya ce ina tausaya ma matashin da bai da matan harko, bai sunan harko ba, bai da gidan kanshi, bai da mota, bai da moto, kuma wai har yana kwana da dare. To su yanzu bayan wannan duka ba su da bayan kwanan dare har na rana suke yi. Ko in ba nan gidan ba ina ne mutum zai kai har midi har tare yana kwana? Wai shi gane yake wannan wani inci ne ya samu. Kuma ana neman a ɗamsul basira ta ce ban da shi. Ka tashi ka tai ka yi da kwamana, tunda Allah ya sa lokacin nan babu wani abu. A ai wallahi malam muna huta a gidan nan. Ka ci gaba da huta. Shekaru na ta ja baka aje ko dala ba. Diplom yanzu wanda suke masu diplom, kakannin diplom ɗinka ma suna da yawa, ba wai kai ba, kai da license ce kake ta kokowa. Shekara 3 kullum kana sesiyon. A ga wani can da Masar ba 'yan bade yana shawara ina za ya tafiya. To kai yanzu ba Allah ba ne ya nuna ma ayatin da wuri. Ya zamana kana karatun kana wani abu. To yana daga cikin lalacin da ya samu matasanmu shine ba su da manufa. Daga wannan lakwal shi kullum yadda ka san duniya abin da aka turo shi shine lakwal. Ba laihi ba ne ka je ka nemi ilimi, amma ka haɗa da wani sana'a, sannan ka nemi babban ilimin da ya kowane shine ilimin addini. Duk lalacewar da kuka ga ana ta ƙasa ta yi rishin matasa ne masu addini. Ina ba ku tabbas ko shugabanninmu na yanzu, wallahi da yadda suke da ilimin boko haka suke da ilimin addini, da ci gabanmu ya wuce inda ake tsammani. Tun shugabanninmu na baya har na yanzu, matsala bature ya daha musu farfesu ne sun riga sun cinye. Duk wanda yake tunanin ci gaba irin ci gaban turawa ne yake tunani, ba ci gaban da ya dace da al'ummar shi ba, ba ci gaban da ya dace da addini ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To ku matasan nan yanzu nan gaba ku ne aka zara ma ido. Kenan da Allah ku tashi ku hidda kanku kumiya, ku hidda al'umma ku kumiya, kuma ku taimaki addinin ku. Wannan jawabi da malam yayi ya taɓa ni ƙwarai, musamman na harkar matasan nan. Wallahi sai a hankali, sai a hankali ƙwarai, musamman yadda malam ya gayi masu lidan nan. Kai baka aje ko dala ba, ina kai ina lido? Baka aje ko dala ba, ka ga mutum bai samun jika 10 a wata, in ji malam. Yana gardama da mutumin da ke ɗaukar miliyan 10 a sati ko wata, kuma an ce shi mahaukaci ne, ya ce a'a. Meye naka ciki abin da ake ɗauka? Har ma ya ce wallahi ya yi miliyan 10. Kaga suna ta gardama. Meye naka ciki? Kai ka sami inda za a baka jika 10 ya yi wa'in miliyan 100 ma ba miliyan 10 ba. Matasa mu halka daga kwanan da muke, mu cire duk wani hayaniya da jiji da kai, wai kai yanzu kana da baka, meye baka? Na yi wata magana wani profesa, na ce mai awara ta hi mai birebe, da ya amshi mikuran cewa ya malam ka takaita sai dai mai bak ko mai lisans. Profesa ne a boko, ya ce malam ka takaita, Su ke karanta da mutane a jami'a. Ya ce mai aure yanzu da mai kitso da lalle da mai ɗinki, ya ce sai dai mai bak ko mai lisans, amma bari baka in mi haka ya gai. Kai yanzu shikenan mai aure ta hika.
Babban matsala. Babban matsala. Ni wannan in Allah ya ina so yi muhadara mai zaman kanshi ne. Eh, kuma na muhadara ni a jami'a nake so in yi ta. Eh, zan bi tun daga Nyame, Maradi, Tawa, Zandar, tun da akwai jami'a zan zo in yi wannan muhadara. Saboda me? Akwai matsala. Ya kamata a ce kahin ka samu brevet akalla ka iya ɗinki. Ka iya ɗinki. Ya kamata a ce kana lise kana ɗinka ma babanka da mammanka kayan sallah. In shinkafa ta ƙare ka zo ka kawo ka aje ka biya kuɗin wuta da ruwa. Ya kamata a ce a matsayinka na mai shekara 20 duk yini kana ajiye jika 5 riba. In an samu rashin sa'a jika 2, duk yini kana ajiye jika 2. Wallahi ni ina jami'a, ina shekara ta 4, na yi jami'a shekara 7 ina jami'a. Ina shekara ta 4 na ƙara aure. Gida na kama trois chambre salon haya, ina samun sama da sansin kantamil a wata. Kuma ina ɗalibi. In na tashi tahiya gida vacance, shinkafa fidda nake ina raba makwabtana. Ban taɓa wani babu jika 50 aljihuna ba. Shigowa nake gari, ina karatun, ina da'awan, kuma ina kula da komai. Ina mamaki kana jami'a ana turo ma kuɗi a gida. Wai kana jami'a ana turo, wallahi wannan ba abun ƙaramin ban bakin ciki. Ya kamata mu cire wannan tunanin. A ce ka iya sudir, ka iya ɗinki, ka iya wani abu, ka iya, ka ƙware, kai komi ma ka iya. Ko karate ma ka iya, ka ƙware kawai ka zamanto mai koya metar. Allah, amma muna retard. A matsayin ka na mai shekara 30 a ce baka ɗaukan ɗawainiyar gidanku. Yau shi za ka ɗauki ɗawainiyar al'umma? Shi yasa ga mutum ya ƙare karatun sai ya rayu daga shi sai matar shi sai karen shi kawai. Allah, akwai matsala da yawa da ke faruwa. Ya kamata ka kasance mutum ɗaya mai ɗaukan nauyin mutum 100. Tun da yanzu ake farawa. Allah ya sa mu gane. Na'am.
To matasa, aiki dai na gare mu, ko ba haka nan ba? Kuma wallahi duka wannan kalaman na soyayya ne da na ƙauna.
Ah, ba malam.
Eh, ba wani abu ne kake ji kama ana zagin ka, ka ji ma zagin naka ake ko ka yi zuciya. Haka wani ya ce ko laqad asma'ata launa dai ta hayya ce lakin la hayata liman tunadi. Da a ce ma wanda kake kira yana ji, da a ce gobe aka shigo wutar ruwan da baya kur sai hita gari, mai shara ne, mai kula kwatami ne, mai sai a malam da baka in. To da haka ce sai dai a kawo tuwo ya ta haɗa miya, ya ta haɗa huska, wannan tuwon kaza, wannan diya da ya ci dai suke zagin tuwon kuruwa. In motar nan bata zo ba ranar nan kwanda a ce SJ ya mutu. Ya yi musu sauƙi ne ba su shi kukan mota mai kawo musu tuwo ba, ko ba haka nan ba? To amma ku diba daga cikin ku wanda suke wani buga-buga, shi yana kallon cin tuwon nan ma kaskanci ne gare shi. Sai kaga ya je kuna cikin ɗaki guda ya siyo kaza, ya siyo kaza, a kamarad. Iya wannan kawai shine rabanka, ko ba haka nan ba? Kenan.
Kuma abu na ƙarshe yanzu babban matsala. Mafi yawanci 90% masu karatun boko suna ganin ta hanyar bokon nan kaɗai suke iya samun arziki. Sun rena kowace sana'a ko da tana kawowa. Akwai wanda ta bar sana'an ta taitai birebe ta koma tana karantarwa, a ƙarshe ta bar karantarwa. Akwai wanda da muka yi lissahi in ta tsaya ta ba sana'an ta gaskiya za ta samu jika 30 a yini. Amma yanzu tana rigima da mijinta wai sai ta yi aiki al'izza. Nawa ake ba da al'izza? Ko ni ta jika 70 ake ba da. In ka wadda kuɗin taksi da kuɗin wane ne, jika 30 zai mata saura. Aikin ta ne guda, amma ta rena wannan aikin wanda in ta tsaya ta inganta shi mutum ɗaruruka za su ci karkashinta. Ta rena wannan aikin, tana ganin ba aiki ba ne, a ce mata kawai tana aiki wuri kaza.
Shine suna ba. To Allah kyauta, da Allah matasa mu gyara. Kaga yadda malam ya ce in kana matashi ka saba riƙe ɗawainiya, wallahi tunaninka yana sauyawa na ka zama babban mutum. Amma yanzu jira kake wata ya mutu, daga an kai lesan ka ba a yi salar ba, ba a koma jikka 2 ko jikka 5 da ake aiko ma na take da kake sai ba. Kai ma ka shiga matsala, kai ta zagin gwamnati, har yanzu an ƙi salar, kai kuma ba aikin hari ba kake ba na baki ba, a ci da ka a ci da ƙannanka. Ko ba haka nan ba? Ga ƙato har ƙato ya kai amfani amma bai iya komi ba. Kuma matasa ku diba yanzu halin da ƙasa take ciki, babu aiki, ko ba haka nan ba ne ba?
Ga wasu can sun ida suna zamne. Ƙarshe abin da za a ma in gwamnati ta taimaka ma ta ɗauke ka service civic, ka je ka yi dezan, ka cinye kwantara ka dawo kuma ka ci gaba da zaman shan shayi. Ko ba haka nan ba ne ba? To yanzu wannan bai zama ma aya kai ka iya wani abu. A ba wani karatu da zai hana ka ka koyi wani sana'a ko wani aikin hannu, zai taimaka maka ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Wanda na taɓa ba ku misali, ina ɗinki lokacin ina lise, in ba na manta ba, na yi balaguro ba ni da kuɗi, kuɗi na sun ida, ina jin nauyin in kira gida in ce aiko mini. Na raba wani mai tela, na ce kai ni ɗinki nike yi, ka bani in yi ka biya ni. Na gaya mai daga inda na zo, sai ya ce to bari ya bani ɗinkin matar shi in yi. Ko da ya bani na yi, haba ai sai kaya suka yi ta zawa. To a lokacin da ce mai nake to ya haƙuri, juste ina tunanin ina da avenir nan gaba, ga wata birebe ko ba ka riƙe dai. Cewa za a mahaukaci ne ni, ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu kaga ta sana'a hannu da ka iya, duk inda ka je sai ka rayu, kai diploma ɗinka international ne, ko ba haka nan ba ne ba? Ko ina zai yi aiki. To amma kar ku zamna kai shikenan, wani ma saboda ya yi da mutane wai karatun duci yake kai shawa, wai kai ana ci gaba, ai ba yanzu ba, ba mu kai wannan wurin ba. Na sai ni kun ce ana ba da labari wani ya je shi mai je wai ko me je karantawa ya ce a Niger in ko kukan tsuntsaye ko mi ilimi ne, amma gaskiya ba a kai wurin ba, ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya sa mu cika da imani. Lokaci yayi, za mu saurarawa nan. Eh, za mu ba da dama insha Allah na minti 5 haka ga wanda suke suna da wasu tambayoyi ko wani abin nan da za su yi insha Allah. Na'am. Eh, in akwai masu tambayoyi suna iya yi, in kuma babu kenan insha Allah sai a tsaida kawai. Saurarawa abin da malam ya tunatar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi a cikin mizani, kuma laihikanmu da kurakuranmu Allah ya yi mana baki ɗaya. Allah ya ruha mana asiri duniya da lahira, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da malam gidan shi lahiya, kuma ya sa albarka a rayuwa, ya ƙara muna malumai ire-irensu wanda suke suna kishin addini kuma suna kishin al'ummarsu, kuma sun tsaya wurin karantar da al'umma wannan addinin. Kenan za mu saurarawa nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.